Awwal, Rabi'u Sani kako, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan 10, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wata-wata a wannan masallaci mai albarka. Muna darasi na 74, darasi na 74 a cikin wannan littafi na Alkaba'ir. Muna cikin kabira ta 49, haka ne? To, za mu tashi akan fasali ne ko kafin fasali? Faslun, kun ga fasalin na ƙarshe daga shi sai faslun fitaziya. A cikin kabira ɗin in kuka je akwai fasali na farko. Wa inna ma kana lin-na'ihati hadha al-'adhab wal la'na li'annaha ta'muru bil jaza'i wa tanha 'anis sabri. Nan ne? Ha? Malam yake cewa faslun, wani fasali da zai mana bayani ko ƙarin bayani akan mai kukan kera, kukan mutuwa. An yi mata alƙawarin azaba. Imam Shafi ya faɗa a karatunmu na ƙarshe cewa malamai sun ce ba a son a yi kuka idan an yi mutuwa. Karahata tanzi ya ce wala ya harumu, wasu sun ce ba zai haramta ba. Suka yi tawilin hadisin fala tabkina bakiya alal karahata, alal karahati. Wannan fahimtar su ne, dan ku malamai sun ce duk abin da Allah ya ce za a yi azaba akan shi to haram ne kuma baya halatta. Dan ita mai kukan mutuwa an mata tanadin azaba da la'anta. Alamar a gane abu cewa haramun ne to ai mai tanadin azaba da kuma la'anta. Wa inna ma kana lin-na'ihati hadha al-adab wal la'na li'annaha ta'muru bil jaza'i wa tanha 'anil sabri, wallahu wa rasuluhu qad amara bis sabri wal ihtisabi wa nahaya 'anil jaza'i was sakhati. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Me yasa mai kukan mutuwa aka yi mata wannan azaba, alkawarin wannan azaba da la'anta? Saboda tana umarni da aljaza, firgita da karkaduwar zuciya da hana haƙuri, wannan nahyu an sabri. Allah kuma sun yi umarni da a yi haƙuri a nemi lada, kuma sun hana mutum ya nuna raki da rawar da zai zo yana fidda kalmomi, wasukhtu da fushi ba a so. Allah yana cewa ya kwanda kai imani ku nemi taimako da haƙuri da yin sallah, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To ita kuma mai kukan mutuwa kamar cewa take yi kar a yi haƙuri, kamar cewa take yi kowa ya nuna firgicinsa da damuwarsa, kamar cewa take a faɗi kalmomin da aka ga dama don an yi mutuwa. To kun ga ana cin karo da Allah kenan, da dokar Allah, shi sa ya zama haram. Qala Ata an Ibn Abbas yaqulu inni ma'akum ansurukum wala akhzulukum. Qala Allah ta'ala wala nabluwannakum, ay lanu'amilannakum mu'amalatal mubtala, لأن الله يعلم عاقبة الأمور فلا يحتاج إلى الابتلاء ليعلم العاقبة، ولكنه يعاملهم معاملة من يبتلى ومن يبتلي، فمن صبر أصابه على صبره ومن لم يصبر لم يستحق الثواب. وقول الله تعالى بشيء من الخوف والجوع. قال ابن عباس يعني خوف العدو، والجوع يعني المجاعة والقحط ونقص من الأموال، يعني الخسران والنقصان في المال وهلاك المواشي والأنفس بالموت والقتل والمرض والشيب والثمرات، يعني الحوائج، وأن لا تخرج الثمرة كما كانت تخرج. ثم ختم الآية بتبشير الصابرين ليدل على أن من صبر على هذه المصائب كان على وعد الثواب من الله تعالى، فقال: وبشر الصابرين. Imam Ata ya ce daga Ibn Abbas, ana mana fassarar wannan aya ɗin kenan. Allah ya ce zan yi, ina tare da ku, zan taimake ku, ba zan tabar da ku ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri idan an muku mutuwa. Allah ya ce yana tare da ku, ba zai tozartar da ku ba, ba zai wulaƙanta ku ba, kuma zai ba ku lada. Wala nabluwannakum, Allah ya ce za mu mu'amalance ku mu'amalar wanda aka jarabta. Ita mutuwa malam jarrabawa ce mai ɗaci, mai wahala, sai ka yi da gaske. Idan aka ɗauke maka wanda kake so sai kaga kamar ya za ka yi. To Allah ya ce wala nabluwannakum, sai mun jarrabe ku. Za mu mu'amalance ku mu'amala ta wanda aka jarabta. Saboda Allah ya san ƙarshen al'amura. Allah ya san ƙarshen al'amarin kowa. Baya buƙatar ya jarrabe ka don ya gane. Kun gane? Ba wai Allah ya jarrabe ka ba ne don bai san me za ka yi ba idan ka shiga jarraba. A'a, ya jarrabe ka, ya maka mu'amala wanda aka jarraba don ya ainihin wato gwada nauyin imaninka, kuma ya san me za ka kai ƙarshe gare shi. Ba irin gwaji ne na trial ba. Ai trial ba a san ƙarshen abu ba. Shi Allah jarrabawarsa ba irin ta trial ne wai ba a san me zai faru ba, ya riga ya sani. Lakinnahu yu'amiluhum mu'amalata man yabtali, mu'amala wanda yake jarabar wani, yake gwada wani. Amma ka san halin wane, bari ka gwada shi. Ka san ɗabi'ar wane, bari ka gwada shi. Li'anna Allah ya'lamu aqibatal umur, ya san ƙarshen komai, baya buƙata a yayi jarrabawa dan ya gane wani abu. Duk wanda ya haƙuri, asabahu ala sabrihi, duk wanda ya haƙuri a cikin ku Allah zai bashi lada akan haƙurin shi. Wa man lam yasbir, duk wanda kuma aka jarrabe shi da mutuwa bai yi haƙuri ba, to lam yastahiqi thawab, bai cancanci ya samu wannan lada da Allah ya tanadar ga masu haƙuri ba. Mai rashin haƙuri? Kuka da ihu da faɗin maganganu. Ai mu wannan shekarar ba bala'in da mu gani ba, yanzu wane a ce ya mutu, an ɗauke mana wane, yau waye wani bawan Allah ya mutu, ana ta lissafi. Su ummi kun shiga uku, baby kin shiga uku, ba uba, ina mai biyan kuɗin makaranta, ina mai kaza, ina mai, ana ta lissafo abubuwan da yake yi na alheri. Kun manta akwai Allah? Kun manta waɗanda yake ciyar da su, yake ɗaukan nauyinsu? Kun manta cewa shi kawai ajiya ce, hanya ce Allah ya sa shi ya zama hanyar arzikin a hannun Allah yake. Malam, duk wanda ya taimake ka, duk wanda ya agaza ma, duk wanda ya maka wani abu, damar rabanka ne ya ɗauka ya baka. Amma sai Allah ya girmama ka, sai ya baka taimakon wane ya biyo ta hannunka. Ban sani ko kuna ganewa. Amma lokacin da Allah ya halicci kowa ya yanka masa arzikinsa. Babanka da kake gani ba shine zai azurta ka ba, dan da shine da ba uban da zai bar ɗansa ya talauci. Amma ana kawo rabonka da Allah ya rubuta maka za a baka ta hannun babanka ne. Don haka shi yasa duk ranar da babanka ya mutu kuma sai ka ci gaba da rayuwa, kuma za ka ci, kuma za ka sha. Sai Allah ya canja hanyar turo arzikin naka ta hannun wani.
To dan me yasa dan wani ya mutu sai mu ɗauka halaka ta same mu? Abinda muke samu za mu daina samu. Ka taɓa ganin wani da ubansa ya mutu yunwa ta kashe shi? Allah zai ci gaba da bayarwa. Kuma duk wanda yake gani ya toshe wani abu, duk abin da zai toshe bai kai abin da Annabi Muhammad ya toshe ba. Haka ne? To amma Allah ya ɗauki ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an ci gaba da rayuwa. Da haka ku waɗanda ake muku mutuwa, ku daina ɗauke tsammani, ku daina munana zato wa Allah cewa ai wane ya mutu, tunda ya mutu za a tozarta, za a wulaƙanta, za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, duk arzikin da Allah ya rubuta wani baki zai ci shi, wallahi sai ya ci. Malamai suka ce mana arzikin mutum yana binsa kamar yadda ajalinsa yake binsa. Kaga dai ajalinka baya kuskure maka, kullum yana following ne. To abin da Allah ya tanadar maka zaka samu malam, wallahi sai ya same ka. Da haka dan uba ya mutu, mai gida ya mutu, shugaba ya mutu, waye ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, za mu yi haƙuri dole, amma ba za mu ɗauki cewa rububiyya da uluhiyya duk tana hannunsa ba. Mutum ne zai mutu ya bar gida, yana da mutum 50 a ƙarƙashinsa, ga baki ɗayansu da cinsu da shansu yana ƙarƙashinsa. Dole su yi kuka, ba kai saka hana su ba. Amma ranar da ya shiga kabari ba sai an ci abinci a gidan. Ko da an sha wahala dai, amma Allah zai kawo me? Zai kawo abinci. Da haka tauhidi ne mai muhimmanci ka gane cewa ko da wane ya mutu, to za a ci gaba da ci, za a ci gaba da sha iyayen da Allah ya tsara. Arzikin kowa yana nan. Kuna tare da ni? Jayyid. Sai ya ce bi shay'in min al-khawfi wal ju'a. Allah zai jarabe ku da wani abu na tsoro da yunwa. Ya rabbi ka raba mu da yunwa. Al-ju'a. Tsoro. Yanzu mutane ba sa cikin tsoro? Tsoro. A hanya tsoro, a gida tsoro, ko ina ma kana cikin tsoro. Arzikinka, dukiyarka, baka isa ka barta saka kai ba, kana tsoro. Sannan kuma an sa mana tsoron wasu. Akwai waɗanda ana jin tsoronsu, ka a taɓa su saboda za su yi rashin kirki. Waljuwa, yunwa, Allah ka raba mu da yunwa, rashi, ba abinci. Alhamdulillah muna cikin wadata, kuma mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana, duk da cewa dai ana cikin hali, ana cikin yanayi, amma in ka kwatanta da wasu to da ɗan dama dama. Ka nema ka rasa baka samu ba, abinda zaka ci ya gagara, ko yana neman ya fi ƙarfinka, kana kokawa da tuwo, yana neman ya ɗaga ka sama ya maka ka, wanda kai ya kamata ka ɗaga shi ka maka shi, ya yi laushi ka ci, amma yanzu shi ke ɗaga ka sama. Masara da ake girbe ta yanzu ita take girbe mutane, haka ne? Da magirbanta ita take ta sare mutane, duk ta kwantar da mutane. To, an yi yunwa a tarihin baya, kuma yanzu ma za a yi, za a ci gaba da yi. To idan har mutane suka fada cikin yanayin rashi, su ɗauka jarabawa ne daga Allah tabaraka ta'ala. A lokacin Sayyidina Umar akwai wani shekara da aka ana ce amul maja'a. Sayyidina Umar ne ya shela, ya ce duk wanda aka kama shi ya saci abinci kar a yanke hannunsa, an mai uzuri. Saboda me? Yunwa. Babu yadda za a yi ne ta kai ga mutane dole in sun gani sai sun ɗauka sun ci.
To wannan shine ake ta wa'azi, ake faɗakar da shugabanninmu, kada ku takure mutane, ku matsanta musu, su zo su wayi gari suna irin wannan rayuwar da duk wanda ya ga abinci a wani guri da nasa ne da wanda ba nasa ba zai ɗiba ya ci. Ku sauƙaƙa wa mutane, kuma akwai hanyoyin sauƙaƙawa. Amma duk lokacin da shugaba ya zama mai son zuciya da rashin tausayi da tunanin shi me zai samu kawai da biyan buƙatarsa kawai, to dole mutane na ƙasa da shi za su sha wahala. Mutum ɗaya zai iya jefa mutum biliyan cikin tashin hankali da masifa shi shi kaɗai, saboda wani mummunan tsari da ya dage sai ya kawo musu shi, wanda kuma ba su shirya wa wannan tsarin ba. Su mutane suna da hakki akan hukumominsu, da shari'a nake magana. Duk arziki da Allah ya zuba a ƙasa na mutanen ƙasa ne, da musulminsu da wanda ba na musulmi ba, amma ba na wasu tsiraru ba ne taƙaitattu a cikin jagorori shugabanni, wadda ta yanda su za su mallake abin su rinka ɗiba suna sarrafin yadda suka ga dama. A'a, an ba ku wakilci ne ku raba wa mutane, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, ku kasafta wa mutane. Yasa wani ya zo ya samu manzon Allah ya sha kwalan sai ya shaƙe shi ya ce ka bani a cikin dukiyar Allah ba dukiyar abu kazanka ba. Annabi ya shiga gida ya je ya ɗauko ya bashi, je ka. Shugaba baya riƙe dukiyar mutane ya gina kansa. Mutum ya tunkari dukkan alamu na mutuwa na shekaru da gajiya, amma kuma ya fi kowa son dukiya da kuɗi da hanyoyin tara kuɗin. Wani ma burinsa ya mallaki abin da kowa bai mallaka ba, abin da ƙasa take mallaka ta yi tasarrufi ta biya hakkin 'yan ƙasa, shi kuma zai mai da shi aljihunsa, ta hannunsa za a rinka samu. Amma fa duk abin da ya tara har yau bai tanadi maganin mutuwa ba, kuma bai tanadi maganin tsufa ba. Ga ƙasar noma, ga ruwan sama, amma ba manoma. Ga daji na noma, daji dai ko a nan arewa daji ya mana yawa, amma waye za su noma? Babu su. Me yasa? Ba iko da daman halin noman, ko dai ba a mallaki dajin ba, to dajin din na gwamnati ne. To malam, gagari ma ya cika, ana cikin matsi, gidajen haya sun gagari mutane, a yanka filaye ga sunan a wajen gari, a yayyanka su, a layout layout, mutane su rinka fita, a sa farashi mai sauƙi, wancan ya je gina, wannan ya je gina, a samu suspension, garin ya dan buɗe a fita, an ƙi. Sai ga an waye gari yau a garin nan filin da ake sai da shi ₦300,000 ana sai da shi ₦30 miliyan. 300,000 ba duka bai wuce kwanan nan ba, yanzu ya koma miliyan 30. Saboda me? Garin cika yake yi, gidajen haya suna ta ninka kuɗi saboda jama'a ta yawa. Malaman economics suna da abu, suna da ka'ida cewa the higher demand, the higher the price, the lower demand, the lower the price. Duk lokacin da ake da demand ko aka samu scarcity, scarcity shine wato ƙarancin abu yakan sa abu yayi tsada, amma yawan abu yakan sa abu yayi arha. Ga dajuka ana da su da yawa, gonaki da waye da sauransu, a je a yi ta yankawa. Masu gonakin a yarjejeniya da su, gonarka za mu samu fili 100, za mu baka fili kaza, fili kaza za a sai da shi. Mutane su yi ta fita wajen gari suna gina gidajensu na zama, garin zai samu suspension, amma a takure garin yake, a matse. Shi yasa minti 2 aka dan samu go-slow sai ka kowa shiga uku. To garin a dunkule yake a wuri guda, ba a fita. Amma duka duka minti bai fi minti 20, minti 15 wala kana Kana ɗan tsallaka za ga fili na banza. Ba ku lura ba? Ko an bari wasu attajirai sun saye, sun saye, sun riƙe, sun ƙi su sayar, kuma sun sa wa gurin bala'in tsada, inda talaka ba zai samu inda zai zauna ba. Fikira, tunani yana da kyau. Me za mu yi da ƙasan ne wai? Dajikan da muke bari me za mu yi da su? Ka gaya me za a yi da su? Duka duka 'yan mintuna ne fa za ka yi. Ba dai birni ne ka yi, 'yan minti nawa ne za ka kana fita za ka gonaki gonaki a cikin gari. A yanka su, a sauƙaƙa farashi. Mai ƙaramin ƙarfi ya fita ya je gina inda zai zauna da rufin asirinsa. Kullum da safe ya hau abin hawa ya yi sana'arsa, yamma ta ya koma can garin ya samu iska. An samu ƙarin kuɗi na transport, masu transport za su samu kuɗi, sannan ko mutane sun samu sauƙi. Amma ka zo ka tarar da uba da uwa da wane ne gidaje a matsayin unguwanni a takure. Ka ga mutum mai kuɗi za ka gan shi a garin nan, a nan Kano, mai kuɗi, wallahi tallahi ba za ka rena shi ba sai ka je gidansa. Iya da kuɗi na fita hankali, amma in ka je gidansa za ka gan shi a matse, dan matakalar bene da ƙyar ake hawa. To me amfanin kuɗinka? Ka ga ɗakunan a tattakure, amma mai kuɗi ne, yana nan a cikin gari a makale. Ka samu wuri yalwatacce ka gina gida iya ganinka, a buɗe a yalwace, kai ran about ma a cikin gidanka abinka wurin shaƙatawa, yara kowa ya shakata. To malam, me amfanin duniyar? Ka saka wuta, ka saka sola, ka sa ruwa. In kai gini a unguwa, ginin da za ka yi zai gayyato mutane, ka raya wani wurin. Amma mutum yana cikin wadata malam iya takure. Wani bawan Allah ya rasu, muka je gidansa za mu masa wanka da sallah. Wannan mutumin ya samu abin da ya samu, amma wallahi in ka ga inda yake sai ka tausaya. Me amfanin kuɗin? Ga ɗakin uwar gida, ga mabiyarta, ga ɗakin 'yan mata, ga a takure. Manzo Allah yana cikin, ya ce yana cikin jin daɗin rayuwar duniya, almaskanul wasi'a, gurin zama yalwatacce. To an takure mutane, a takure suke a matsayi, cifil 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 gida, matsi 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 matsi, ga kuma daji. An bar wa barayi sun kama dajin, sun riƙe bindiga, sai su zo su sace mu daga matsin su kai mu dajin, su mana shegen duka, mu sayi kanmu kuma su sako mu, su ce za mu daɗa dawa bayan shekara kuma. Ina yin wannan karatu ne ina bayani a tsammani na waɗannan kayukan da suke gabana, watakila a samu shugaban ƙasa wata rana a cikinku, ko gwamna a cikinku, ko sarki a cikinku, ko wani babban mutum a cikinku, watakila zai iya tunowa, ai malam ya taɓa ce mana kaza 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 kaza. Yanzu malam inda aka waye a birane a duniya, sai gwamnati ta samu wani daji kawai sai ta ce ta mai da shi sabon birni, ta yi gine-gine, ta yi kamfanoni, ta ɗebi wasu ministries na gwamnati a kai su wurin, a dole dole sai an raya wurin. Ai bashi wallahi a nan ƙasashenmu na Afirka, ni da nake muku magana na san ƙasar da zaka je yanzu nan kana ɗan Najeriya, wallahi ka je ka ba da wasu 'yan kuɗi wasu kai sun kawo ba, ka samu gida rantsatsen gida a wani birni. Daga nan zuwa shekara 30 ake gama biya, shekara 30. Amma kar ka je ka ga gurin an sa ruwa, an sa wuta, an yi masallacin juma'a babba, an yi kasuwa, 'yan kasuwa sun yi investing, an yi tituna, an yi waye da sauransu. Ko Makka kwanan nan da na je Makka, wani dan uwa ya gayyace ni unguwarsu dai abin nan, dan uwa ne cikin masu da'awa. Na ce kai yanzu ka samu gida a Makka? Ya ce to malam Allah ya ba da yadda za a yi. Zuwa suka samu daji malam, suka yanka shi kawai, suka yi tituna, suka yi wuta, suka yi ruwa, suka sauƙaƙa farashi, ce kowa ya zo ya kama. In ka ga gidan da yake zai kai mamaki. Sai a zo a sallah da shi a harami, a hada-hadar dare yana yi, ya buga motarsa ya tafi unguwarsa. In ka ga gidansa yadda ka san sarki. Amma mu fa a matsayi, wallahi wannan matsin ƙwaƙwalwa ne.
Yawwa, ni dai dan ba gwamna ba ne ba, ni kuma ba shugaban kasa ba ne ba, da za a ga aiki wallahi. Wallahi duk sai kun samu gidaje da za ku shakata wallahi. Allah wallahi. Abinda za ka yi shekara 4 kawai ka fasa abubuwa malam, mutane su amfana. Allah ya tsare ni, kada Allah ya jarabe ni da wani abu. Ku banni a nan da wannan littafin mai ta bugawa da ku insha Allah. Ku mutu in yi ta muku addu'a, mu kuma mu ce muna tafe dai sai daga baya. Wani ya ce a'a malam, na ce to na riga ka kake so? Ya ce a'a malam dai a dai san yadda za a yi dai. Duniya mai daɗin zama sai wahala. To Allah zai jarrabe mu, don haka mun ɗauki wannan jarabawa ko. Ibn Abbas ya ce khawful adu, tsoron abokin gaba. Wallahi muna cikin Abdullahi bin Abbas, muna tsoron abokanan gaba tabbas, kuma muna da su wallahi. Wal juwa yani al maja'a wal qaht, fari, wa nafsin min al amwali, tawayar al amwal da aka ce ana nufin al khusran, asara, gobara, ambaliya, haɗarin motoci, arziki ya ƙone, ko mugayen mutane su zo su bunka wuta a wurin neman abincin mutane, ai ta asara. Wan nuksan fil mali wa halakul mawashi, kuɗi ya ta ƙasa, hannun mutane ya zama ba kuɗi ko ga abun saye amma ba kuɗin da za a saye shi. Abin da ya kafi ƙarfinsa yanzu ya fi ƙarfinka. Ga halakar dabbobi, wal anfusi, da rayuka, bil mauti wal qatl wal marad wal shayb. Wannan duk yana bin mutane, mutuwa, wani a kashe shi, wani yayi ta ciwo, wal shayb, da kuma tsufa. Mutum ya zo ya tsufa a cikin al'umma, kusan dai bai da amfani sosai, sai dai dan karan kansa kawai ya kiraye, baya iya kowa komai. Wanda yake zaune da su ma nauyi ne kawai, ana dai ganin sa dai ba a so kawai dai ya mutu dai kawai dai a gan shi, amma ba abin da yake yi, duk abin da zai yi ya riga ya gama yi. Ka san akwai lokacin da zai zo maka haka? In kana neman ka daɗe ne ma, akwai lokacin da zaka zo ba ka da wani amfani ga mutane, sai amfanin karan kanka. Musulmi ne kawai kana sallah, amma kai dai baka zuwa kasuwa. In ciwo ya same ka kai za a kai asibiti, abinci sai dai a kawo maka, ba a yin shawara da kai, ka tsufa, ba ka iya ɗagawa, ba ka iya saukewa komai, ba ka iya yi, ba ka iya faɗa, ba ka iya tsawatarwa, ba ka iya gayyatowa, ba a saka ka a lissafi. Sai ka ji ana a wane yana nan har yanzu bai mutu ba ko? Rayuwa kenan, kana rayan baka mutu ba, amma ba a lissafi da kai da komai. Abincin gida da kai da jariri duk uwa kuɗe uban kuɗe, jariri yana jira kai ma kana jira. Me yasa? Ka gama cinye lokacinka, ka yi ganiyarka. To duk inda ɗan adam ya daɗe, to wata rana sai irin wannan abin ya same shi. Akwai waɗanda in sun mutu kawai dai, to Allah dai ji kansa ya mutu, amma ba a damu ba dan ya mutu gaskiya. To ba wani abin da yake yi, kawai dai sai dai a so a gan shi. To in ma mai larura ne, a ce kai tsohon nan wallahi ya cinye mana kuɗi, ya ƙi mutuwa. Kada Allah ya jarabe mu da wannan musiba. Za a samu annoba da zai fada akan 'ya'yan itace. Ku ga ba a samun 'ya'yan mangwaro kamar yadda ake samu gwaiba, kamar yadda ake samu abarba, kamar yadda ake samu 'ya'yan kaza, kamar yadda ake samu. Allah ya ce ana albishir ga masu haƙuri, saboda alsabru ala hadhihi almasa'ib, duk wanda ya haƙuri akan wannan masifu, kana ala wa'di sawabi min Allah, kuma yana ƙarƙashin alƙawari na Ubangiji da zai bashi lada insha Allah. Thumma na'atahum, Allah ya sifanta su ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, Ay nalathum nakabatun mimma dhukira, wata masifa nakaba, musiba nakaba ta same su cikin wanda aka ambata. Wala yuqalu fi ma usiba bi khairin musiba, duk abin da aka same shi ta hanyar alheri ba a ce da shi musiba, amma abin da aka same shi nakaba shine ake cewa musiba, amma alheri ba musiba ba ne. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sune masu cewa inna lillahi, mu ɗin nan abidullah, fa yasna'u bina ma sha ma yasha, bayan Allah ne zai abin da ya ga dama da mu. Wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi muke komawa, bil halaki wa bil fana'i, ko mu halaka ko mu kare. Wa ma'anar ruju ila Allah ar-ruju'u ila infiradihi, komawa zuwa ga Allah ana nufin komawa zuwa kaɗaitakan Allah bil hukumi. Idh qad malaka fi dunya qauman al-hukm, fa idza zala hukm al-ibad raja'a al-amru ila Allah azza wa jalla. Eh, akwai bayi a duniya da suka mallaki hukunci, ai shugabanni sun mallaki hukunci, amma dukansu hukuncinsu yana karewa, suna mutuwa. Duk lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, hukuncinsa ya kare, to ai kaga hukunci zai koma zuwa ga Allah, shine inna ilaihi raji'un. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min musibatin yusabu biha almu'minu illa kaffara Allah biha anhu hatta ash-shawkata yushaquha. Allahu Muslim. Wa an Alqamata ibn Marsad ibn Sabit an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man usiba bi musibatin falyadhkur musibatahu bi fa innaha a'zamu al-masa'ib. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza mata waladu al-abdi qala Allah lil mala'ika qabadtum walada abdi fayaquluna na'am, fayaqulu qabadtum samarata fuadihi fayaquluna na'am, fayaqulu madha qala abdi fayaquluna hamidaka wastarja'a, fayaqulu Allah ubnu li'abdi baytan fil janna وسموه بيت الحمد. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تعالى ما لعبدي عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسب إلا الجنة. رواه البخاري. وقال عليه الصلاة والسلام من سعادة ابن آدم رضاه بما قضى الله, ومن وشقاوة ابن آدم سخطه بما قضى الله تعالى. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إذا قبض ملك الموت عليه السلام روح المؤمن قام على الباب ولأهل البيت ضجة, فمنهم الصاكة وجهها، ومنهم الناشرة شعرها، ومنهم الداعية بويلها. فيقول ملك الموت عليه السلام مما هذا الجزع ومما هذا الفزع؟ فوالله ما انتقصت لأحد منكم عمرا ولا ذهبت لأحد منكم برزق ولا ظلمت لأحد منكم شيئا، فإن كانت شكايتكم وسخطكم علي فإني والله مأمور، وإن كان على ميتكم فإنه مقهور، وإن كان على ربكم فأنتم به كافرون، وإن لي بكم عودة بعد عودة حتى لا أبقي منكم أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو يرون مكانه ويسمعون كلامه لذهلوا عن ميتهم ولبكوا على أنفسهم. Imam Zahabi ya kawo wasu maganganu masu muhimmanci kamar haka. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda in musiba ta same su suna ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha take cewa manzo Allah yana cewa babu wata musiba da za ta samu mumini, yusabu biha almu'min, face Allah sai ya kankare masa zunubin shi, hatta shauka yushakuha, har ƙaya da mutum zai taka a zare masa ƙayan nan, a cire ƙayan nan ya ji zafi, wallahi sai Allah ya yafe mai zunubinsa, an kankare masa laifin shi. In ji wannan ba albishir ba ne? Mutuwan nan da ake muku kuke ta kuka, Kun shiga ɓacin rai, kun shiga damuwa, to ana ta kankare muku laifuffukanku ne da zunubanku. Idan tuntube ka yi ka ji ba daɗi, an yafe ma zunubinka. Idan asara ta same ka a kasuwa, an kankare ma zunubinka. Idan wani ya zo ya sace maka wani abu, an kankare maka zunubinka. In ciwo ya kwantar da kai a asibiti, ana kankare maka zunubinka. Wataƙila istighfarinka da salatin ka da za ka yi bai da yawan da za a yafe ma laifuffukanka, amma sai Allah ya ɗoro maka ciwo, sai a kai ka gadon asibiti kai ta fama don a yaye ma zunubinka. Ya kai mumini bawan Allah. Yasa Annabi ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga lamarin mumini, duk wani abu da mumini alheri ne. Duk abin da ya same shi alheri, in daɗi alheri, in ma mummuna dai alheri ne. Amma manzo Allah ya ce walaysa, babu wanda yake cancantan wannan li ahadin illa mu'min, sai mai imani. Zaka kar ka damu ko me ya same ka, asara ne, bacin rai ne, sata aka maka, ciwo ka ji ne, wani ne ya zalunce ka, duk wani abin da zai zama musiba ce, in dai sunanta musiba ne ta same ka, to akwai kankarar zunubi da laifi da Allah zai maka. Haka fa Allah ya mana wannan gata. Alƙama ibn Marsad ya ce annabi ya daɗa faɗa, duk wanda wata musifa ta same shi ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin maganganun da annabi ya faɗa akan me Allah ya ce akan musiba, kuma me annabi ya yi alkawari ga wanda musiba ta same shi, me za a yi masa. Lalle wannan musiba tana ce mafi girman musiba, jarrabawa kenan. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ahmad, hadisi Hassan da Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce Hassan ne. Idan Allah ya karɓi ɗan bawa na, mala'iku suna cewa, Allah yana ce musu, qabattum walada abdi, kun karɓi ran ɗan bawa na. Za su ce eh mun karɓa. Wannan yana nuna mai karɓar rai ba ɗaya ba ne kenan. Mala'ikan mutuwa ba ɗaya ba ne, yana da masu taimaka masa, yana da wanda suke agaza masa. Kun karɓi ran bawa na? Su ce eh. Kun karɓi ɗan itacen zuciyarsa, kun karɓi zuciyarsa. Wai ana nuna maka muhimmancin ɗa da in ya tafi dole zuciyarka sai ta kaɗu, don samara ta fu'adika ne. Za su ce mun karɓa tabbas. Allah zai ce mai bawa na ya ce, ba wai don Allah bai san me ka faɗa ba, amma ana so a san mana saƙo ne. Ma za ƙala abdi, za su ce hamidaka wastarja, ya gode maka bawanka nan. Ka duba mala ai maka mutuwa ka ce alhamdulillah, shine sunna. Wastarja, kuma yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istarja. Ka ji wani matakin imani, ana maka mutuwa me ake so ka ce? Alhamdulillah, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalas. Amma wa zai iya wannan? Matarka ta mutu ka ce alhamdulillah? In aka ji ma ce ka ji alhamdulillah ko ci kuma, amma wallahi shine ka san me wai ma'ana alhamdulillah? Ya Allah, a duk inda muke mun gode maka. Shine ai, ba wai alhamdulillah ka kashe min wani ba. A'a, Allah ina shaida maka hatta wannan jarrabawan da ka min ina nan tare da kai, ina daɗa gode maka da ka banni da ran ma da zan ce alhamdulillah. Inda kai ne fa. Da haka idan an yi mutuwa sai a ce alhamdulillah, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana Alhamdulillahi ala kulli hal. Kamar abu ne ya same ka kace ka alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan alhamdulillahin ta murna ne akan abin da ya same ka? A'a, ta sallama wa Allah ne. Don haka abin da zaka faɗa maka mutuwa, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ne hamidaka wastarja. Bawanka ya gode maka kuma ya koma gare ka. Allah zai ce to shikenan, yayi wannan? Za su ce yayi. Ubnu li abdi baitan fil janna. Wannan bawana ba fa wanda ya mutum ba, kai da kai haƙuri da aka maka mutuwa, babanka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, ɗanka ya rasu, malaminka ya rasu, amininka ya rasu, waye na ya rasu, kai wannan ka yi hamdala, ka koma ga Allah, baka faɗi baƙaƙen maganganu ba, baka nuna Allah bai maka ba daidai ba. Allah zai ce ku gina wa bawa na gida a gidan aljanna. Ba wai fa wanda ya mutum ba, a kai da masifar ta same ka kai haƙuri. Kuma ku sa wa gidan sunansa Baitul Hamd. Na ka ina baka shawara, in ka gina gida ka saka Baitul Hamd, gidan godiya wa Allah. Ku gina mai gida ka ta fare a gidan aljanna, kuma ku sa wa gidan nan suna Baitul Hamdi. Na rantse muku da Allah ɗaya, malam, akwai wanda in ya mutu abin da zai kai shi gidan aljanna haƙurin da ya yi lokacin da masifa ta same shi ta mutuwar makusancinsa, ya yi tawakkali mai kyau. Allah ya ce a rubuta mai gida a gidan aljanna. Wannan shine sababin shiga aljannansa, yana mutuwa zai shiga aljanna. Magana tana da daɗin faɗa, amma tana da wahala aikata. Wani an masa mutuwa, matarsa ta mutu, yayi kuka, yayi kuka, iya santa, tana ganiyar ta, Allah ya ɗauke ta. Lamarin Allah haka yake, ba ruwansa. Mutumin nan yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, aka rarrashe shi, da ya ga bayan da zai dole ya haƙura. Aka yi ittifaki, aka ce ga ƙanwata nan a ɗauka a bashi. Aka ɗauki ƙanwa aka bashi. Ita ma ya aka yi, ya aka yi, Allah ya turo mai ɗauka ya sure ta, ya ɗauke ta. Mutumin ne ya ce eh, wannan ni a gaba na aka yi. Yayi kuka, yayi kuka, aka hana shi. Duk wanda ya mai magana, bari yi shirin ba, bari yi shirin ba, bari yi shirin ba. Wani ya zo yana mana magana, haba da Allah malam, nan nake tare da yadda ta mutu, aka bani ita, ta bayan ta mutu. Zai fashi. Sai wani ya ce to saura kai. Ya gagara Allah ne? Malam, nawa ne mutum zai je ya kai gawa kabari ya raka ta, da shi za a yi jaje, sati mai zuwa yana zuwa a gefen mutumin za a binne shi, shi bai sani ba. Wannan duniyar wallahi ba ta da tabbas. Ai kawai in masifa ta same ka, ka sallama, ka ce mai shari'a ta ce ka yi kawai. Wallahi malam, mahaifina ina ƙaunar, ina son, ina burin Allah ya bashi nisan kwana mu daɗe da shi, amma ina a gabana ya rasu, ina kallo, na yi addu'a, na roƙa Allah Allah, dattijo nan ina duk alamun mutuwa muna kallo, muna ba shi kalma yana tafiya, ba yadda za mu yi. To sai mutum ya dawo ya ce Allah bai masa daidai ba, haka ya ga dama, ya fi mu son sa, sai ya ɗauke shi. Ɗanka ne, matarka ne, babanka ne, to ai kai ma kana hanya. Da haka maganar mutum a yi masa mutuwa ya ta faɗin wasu maganganu ko ya canja wani abu, inda yana bin Allah ya daina bi, ko yana wani abu na alheri ya daina, yana ga an masa bari. A ba imani kenan, baka je makaranta ba.
Ai daurewa ake yi. Ba a ce ba ba za ka ji bacin rai ba malam. Wallahi za ka ji bacin rai, za ka yi fushi, za ka yi damuwa, amma me ake so? Haɗiya. Ka jure, ka daure. To kun ji masu haƙuri, masu godewa Allah, idan an musu mutuwa, Allah ya musu alƙawarin gida mai suna Baitul Hamdi a gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, mali abdi, hadisin annabi ne ya faɗa, hadisul qudsi, bawa na bai da wani sakayya a wurina ni idan na karɓi masoyinsa, idan qabattu safiyahu min ahli dunya, wanda yake so, habibahu, wanda ka zaɓa, wanda kake so, number one ɗinka na kusa da kai, matarka, ƙaninka, yayanka, abokinka, amininka, ubanka, waye ɗinka, Allah ya ɗauke maka shi, kuna tare ya tafi. Allah ya ce bayi da wani sakamako, sun mahtasabahu, sai ya nemi lada a wajen Allah saboda an raba shi da wannan, bai da wani sakamako da zan masa in ba gidan aljanna ba. Ina maimaita maka, duk wannan fagara basar ba shi mamacin ake faɗa ba, a'a, kai da kai haƙuri lokacin da aka yi maka mutuwa. Wani an masa mutuwa yana ta birgima, yana ta doke-doke, yana ta fashe-fashe, yana ta yaga riga, yana ta kaza, yana ta kaza. Duka wannan abin da za ka yi, ƙarshen ka haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, yaro ya ƙi haƙuri, ya haƙuri, ihu fa da girmansa, ya haƙuri, ya ƙi haƙuri. Sai da aka zo makabarta sai wani dattijo mai hikima ya ce, ina wane? Ka ce gashi yana ta kuka, zo ka saka babanka. Taho, yana kuka, zo. Yana zuwa sai dattijon sai ce mai tonon kabari, farke masa nan gefen ya taya babansa kwanciya. Ai put ya tsallaka ai. Ya ce ku riƙe shi, ba an ce kai haƙuri ka ƙi ba, ba san babanka yasa kake kuka ba, ka hana ka ƙi ka ƙyale mutane ko ta'aziyya ya ƙi ya bari, ana iya ta kuka, hayaniyarsa ta yi yawa. Shi wai yana son babansa. Dattijon sai ya ce to yau ku lalle sai ka taya shi kwana yau. Farke farke mai tonon kabari farke. Abba sai ya ce wallahi ya yi haƙuri. Sai kukan kan abuna abuna. Wanda duk kukan da za ka yi ba ko da ka je da kujera ne ka zauna da gindin kabarinsa kamar kwana ɗaya ba za ka yi ba fa. Wallahi ba za ka yi ba. Kwana ɗaya a ce je ka gindin kabarin babanka yau ka ɗauke masa kewa ko mamanka, ba za ka yi ba fa. Ba za ka yi ba. Mace yanzu mijinta ya mutu ta sha kukan da za ta yi, ta yi yage-yage duk abin da za ta yi. Tana gama wata 4 kana 10 nan fa za ta fara kwalliya, tana sa gazal jan baki, tana bin titi, tana neman mai aure. Ko kara ba za ki masa ba? Ba za ta maka ba, wallahi ba za ta ma ba. Wata 4 da kwana 10 yayi yawa. In ba sa'a ka ci ba, in mai farin jini ne, tuntunin ta sake sabon aure, kai kuma kana can kana ta fama. Wani ne ya ga ana masa abin da ake masa, ce duk na san ku, na fahimce ku, aikin banza a cikin ku, in na mutu waye ba za ta yi aure ba cikin ku. Yanzu za ki zo kina nuna mun wai kaza, kawai yanzu za mu zauna don Allah mu zauna. Ni na san na kama gaba na kuma gaban ku za ku kama. Kuma gaskiyarsa, yau ai haka duniyar take, ita duniya dama gidan yaudara ce. Ba abu mai daɗi a duniya irin bin Allah. Kurin sai ka huta da baƙin ciki. Ko Hudhaifa ibn al-Yamani cewa yau matarsa, ke kina so mu haɗu da ke a aljanna insha Allah? Ta ce ƙwarai. Ya ce to in na mutu kake aure, dan tabbas in kika je kika aure to ke matar mijinki na ƙarshe ne. Kuma haka abin yake. Duk matar da mijinta ya mutu ta ƙara aure, halas. In wannan mijin da ta aura ta mutu a hannunsa ko ya mutu a hannunta ko sun mutu tare ko na abu, in dai shi ne na ƙarshe, to in Allah ya ba su aljanna, Za a ce kowace mace ta koma wajen mijinta na ƙarshe. Ka san bayan mun gama wannan karatun nan sai wata mata ta ce, malam idan mutum baya son safa. Tab, malam ka ji wata tambaya ta ƙure. Na daɗe ba a mun tambayar da ta gigita ni ba irin wannan tambayar. Wai idan mutum wai baya son sa, wai mijinta an ce mijinta na ƙarshe shine mijinta a gidan aljanna. Ka duba fa Alaji, ta shiga aljanna shi ma ya shiga. Wai cewa take to in daman zaman doya da manja ba son sa nake ba fa. Sai Allah ya taimake ni. Wato so take ta ce to ba ta son sa kuma Allah ya ce a gidan aljanna gidan daɗi ne, a zo haɗa ta da abin da ba ta so. Sai na ce Allah zai cire miki ƙin nasa da kike sai ki dawo kina son sa. Ko bai zai iya ba? Zai iya yi. Amma fa ba cewa ne ba hajiya karki aure. Ba cewa ne karki aure ba, amma dai haka abin yake. Duniya, Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya ghurri ghairi, ya duniya ki rudi wani ba ni ba. Yace na karance ki na san ki tas. Yace cikin cike kike da yaudara. Kuma wallahi duk wanda bai karance ta bai fahimce ta ba, za ta zubar da shi ta kai shi ta bashi. Wayi gari baka bin Allah ka mutu cikin bakin ciki, kuma za ta cece ka ba. Manzo Allah yana cewa min sa'adati ibn adam ridahu bima qada Allah. Yana daga cikin rabautar dan adam da samun rabon dan adam shine ya yadda da abin da Allah ya hukunta. Idan ɗanka ya mutu ko babanka ya mutu ko matarka ta mutu, Allah ne ya hukunta, to kai haƙuri, ka yadda kawai. Ya za mu yi haka Allah ya yi. Wani ashe wani ya zo ka'ida, suka ce ya bayan da za a yi haka Allah ya so. Ka dake ce haka Allah ya so, kana gaya wa zuciyar cewa haka Allah ya so, dole ki haƙura. Wani bawan Allah ne ɗansa yana taimakonsa, yana rufa masa asiri daidai gwargwado, shi ke kula da yara, shi ke kasuwa, shi ke ja, shi ke komai. Tsoho a zaune kawai yake kaza kaza kaza, tsoho kuma yana ta ciwo ya ƙi warkewa. Yaya aka yi mai ɗan ƙwari ƙwari a gidan shi da yake abu nan, tsautsayi ya sa wata rana kwatsam aka zo aka ce wa dattijo, Alhaji sai dai haƙuri. Ya ce haƙurin me? Aka ce ai wani ya rasu. Ya ce wani wani? Shi ne mai kai shi asibiti, shi ne mai ɗaukar nauyin yara, shi ne mai aurar da yara, shi ne, shi ne, shi ne, shi ne. Tsoho yana zaune bai da aiki sai dai sa wa yaro albarka. Ka duba tsarin Allah da ya zo ɗauka, maimakon ya ɗauki tsohon sai ya ɗauke ruhin gidan. Tsohon nan sai ya ce wallahi da Allah yana shawara da mutane, ni kam da zan ce ni zai ɗauke, ya ɗauke ni ya bar wani. Ya daɗe bai dawo sai ba tsohon nan. Haka Allah yake lamarinsa. Gidan zai rushe ne bai zai rushe ba, Allah zai kawo yadda za a yi. To shi yasa mumini yana buƙatar a ringa tunatar da shi Allah, tsarin Allah na daban ne, zai iya maka abin da baka so, ya ga za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. Wa min shaqawati ibn adama sukhtuhu bima qada Allah ta'ala. Yana cikin shakiyancin ɗan adam ya rinka fushi, alamar ɗan wuta a cikin mutane mai fushi da abin da Allah ya hukunta. Allah ya hukunta abu kana faɗa, kana fushi, kana gaba, kana ƙiyayya, to ka manta Allah ne ya kaddara. Umar ibn Khattab yana cewa, wannan magana Umar ce, idza qabada malikul maut alayhi salam ruhal mu'min, idan mala'ikan mutuwa alayhi salam ya ɗauki ran mumini, yakan tsaya ne a bakin ƙofa. Shi mala'ikan mutuwan sai ya ji mutanen gidan suna dajja, suna ihu, suna ƙara. An ɗauki ran wani bawan Allah a gida, mala'ikan mutuwan sai ya tsaya a ƙofar gidan ya rinka jin kukan da ake yi. Rai ko yana nan a jakarsa ya riƙe. Daga cikinsu akwai mai yaga fuskarta, farke fuska, marin fuska. Shi balarabe mala idan ransa ya ɓaci yana cikin damuwa sai ta kwalfe kansa da mari, fa fa, sai a ce Ku riƙe shi, ya haƙuri, ya haƙuri. Duka ba ba, ko mutum ya sa farce ya ga fuskar ta sai ya kyakketa ta ta jini, wai alamar duk wanda ya gan shi cewa yana cikin fushi, yana cikin ɓacin rai. To wannan annabi ya hana salika wal halika da kuma aski. Mace tana da gashi hakka faɗarta, idan masifa ta same ta malam sai ta je ta sa aska a kwashe ta tas, ta yi kwalkwabo sai ta fito a haka, wai alaman cewa me an mata ba daidai ba. Mala'ika yana ji. Akwai mai watsa gashi, tana da kitso sai ta warware, duk yana cikin abin da Larabawa suke yi, wai nuna baƙin ciki, nuna damuwa. Tana da kitso, tana da gashi, sai ta kwarface ta baza gashin. Mace ta kaɗa kanta haka, kaga gashin yana ta rawa. Mace ba ta da kyan gani in ta yi tsifa, ba ta da kyan gani, to haka za ta saki gashin nan gaba ɗaya ba kyan gani, wai alamar cewa wai an mata mutuwa, wai tana cikin damuwa. Wa minhum ad-da'iyatu bil waili ala nafsiha, me yi wa kanta mummunan addu'a, wayyo Allah an shiga uku, wayyo Allah an shiga uku. Umar ya ce mala'ikan mutuwa sai ya ce mimma hadhal jaza, wannan firgita da raurawa saboda me? In ji wa wanda ya ɗauki ran fa yana bakin ƙofa, wannan abin da kuke dan me? Mimma hadhal jaza. Me yasa wannan rashin raki, wannan raki da rashin haƙuri saboda me? Wa mimma hadal faza, wannan firgici da kuka shiga a gidan nan saboda me? Fa wallahi ma naqasat li ahadin minkum umran, wallahi wannan mutuwar da aka yi, inji mala'ikan mutuwa, bata tauye rayuwar ɗaya a cikin ku ba. Don wani ya mutu ba a rage ka ba, naka daban nasa daban. Don an ɗauki wani ba kai an rage kwananka ba ne, lokacinsa ne ya yi, wanda ya halicce shi ya ɗauki kayansa. Kuma ya ce wala zahabat li ahadin minkum bi rizq. Mala'ikan mutuwa zai ce wannan mutuwar da aka yi bata tafi da arzikin kowane ɗaya a cikin ku, babu wani wanda ubansa ya tafi masa da kuɗinsa ko baban shi ko maman shi ko wani nashi. To dan me kuke wannan kukan? An ɗauke maka arzikin ka ne? Kun ga abin da na gaya muku ɗazu ko? Babu wani mamaci da yake tafiya da arzikin wani, wallahi babu shi. Ban sani ko kuna ganewa. Ma zahabat li ahadin minkum bi rizq, ya ce wa ma zalamat li ahadin minkum shay'an. Mutuwan nan da ran nan ta bata zalunci kowa ba. Dan wani ya mutu a gida ya zalunce ka ne, dan ya mutu bai maka kaza ba, bai maka kaza ba, mutuwarsa zaluntar ka yayi, lokacin sa ne yayi. Mala'ikan mutuwa ya ce idan ya ga rigar da kuke da ya ga fuskar ku da kuke da fushin da kuke yi a kaina ne, ni mala'ikan mutuwa, shiyakatukum wa sakhatukum alayya, saboda ni ne mala'ikan mutuwa da na ɗauki ran ɗan uwanku ko babanku ko iyayenku na ɗauki rai. Wallahi ma'murun, fa inni wallahi ma'murun, wallahi ina shaida muku ni ma umarta ta akai, Allah ne ya turo ni ya ce in zo in ɗauki ran wannan mutumin. Dan me za ku yi fushi da ni? Dan me za ku yi gaba da ni? Wannan fa mala'ikan mutuwa a ƙofar gida yake faɗan wannan. Wa in kana ala mayyitikum fa innahu makhurun. Idan wannan kuka da yaga riga da keta fuska da waye da waye da kuke yi, kuna yi ne don saboda mamacinku, to ai an fi ƙarfinsa. Makhur, duk wanda ka gan shi a kabari a kwance, wallahi malam an yi galaba ne a kansa, an fi ƙarfinsa. Inda yana da yadda zai daki mala'ikan mutuwan nan duka, iya duka, ya kuɓuta ya gudu. Amma makhur, mala'ikan mutuwan ne da kansa ya ce mamacin ku an fi ƙarfinsa, an yi galaba a kansa, ba gashi a kwance ba, ya isa ya tashi.
Makhur, makhur. To yaya wanda aka fi ƙarfinsa za ku zo kuna masa ihu, kuna masa kuka, kuna masa kaza, kuna masa kaza, ya zai yi? Duk jarantar mutum mala in mutuwa in ya ci karo da mutuwa, na rantse da Allah sai ta buga shi. Idan kana jin kai wani ne, ka isa wani, ka gayyato mutuwa ta kawo maka ziyara. Duk wanda yake jin azzalimi ne shi, macuci ne shi, yana jin yana da ƙarfi. Wani yana cewa duk wanda na haɗa goshi da shi sai na fasa shi, duk wanda ya tsaya min a hanya sai na kauda shi. Wannan ya samu dama, ya samu wani mulki ne na ɗan gajeren lokaci. Haka yake faɗa in yana taro, yana tsoratar da mabiya, ina jiye muku tsoron gamuwa da ni, duk wanda ya tsaya min gaba zan gama da shi, zan yi maganinsa. Ana zuga shi, ana hura shi. Wani a gefe ya ce yalla bai, hadda mutuwa. Hadda mutuwa. Ina ba a yi wa mutuwa zaƙin baki, kuma ba a cika mata baki, maganin kowa ce. Ba wanda bata ɗauka ba a tarihi a duniya tunda aka yi mutuwa, ba wani irin mutum da bata taɓa ɗaukansa ba, babu shi. Wa in kana ala rabbikum fa antum bihi kafirun. Idan ku wa ubangijin ku kuke wannan koke koke, to lalle kun kafirce wa Allah. Allah kuke wannan, to kun kafirce wa Allah. Wa inna li bikum audatun ba'da auda, kuma ina shaida muku, wannan mala'ikan mutuwa ke gaya mutanen gida, zan dawo ni da ku muna tare, zan dawo bayan dawowa, zan daɗa kuma dawowa bayan dawowa, audatun ba'da auda, audatun ba'da auda, zan dawo zan kuma dawowa, zan dawo zan kuma dawowa. Wa yake faɗa? Mala'ikan mutuwa. A ina yake faɗa? A ƙofar gidan wanda aka ɗauki ran shi. Hatta la ubqi minkum ahada, sai na ƙarar da gidan nan ƙarƙaf, ba zan bar kowa a cikin ku ba. Umar ne yake faɗa, mala'ikan mutuwa faɗa. Manzo Allah ya ce na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, law yarawna makanahu, da mutane suna ganin mala'ikan mutuwa, wa yasma'una kalamahu, da mutane suna jin maganar mala'ikan mutuwa, da sai sun ruɗe. La zuhilu an mayyitin, wallahi ko mamacin ma bara a saurara ba. Duk wanda ya zo gidan mutuwa ya ga mala'ikan mutuwa, ba zai ma tsaya ya ce zai yi wa mamacinsa wanka ba, ba zai tsaya yana yi masa kuka ba, ba zai tsaya yana cewa wallahi gudu zai yi. Haka annabi ya faɗa. Wala bakau ala anfusihim, da ku sun yi wa kansu kuka da kuka da kansu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka samu cika da imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan mamatanmu. Idan mun zo tafiya Allah ka samu tafi a sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.